Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Ya ‘yan uwa masu albarka, shirinmu na Barka da Asuba. Me ya kamata mu yi ta yadda za mu tausasa, ta yadda za mu tausaya, ta yadda za mu yi jinƙai? Wannan yana samuwa ne ta yadda mutum ya taso da kuma tarbiyyar da ya taso a cikinta da kuma irin training ɗin da aka yi masa. Training ɗin ko kuma tarbiyyar tana akan murafu uku ne. Na farko, inda zai samu wannan ɗabi'a ta tausayi, ɗabi'a ta yafiya, ɗabi'a ta haƙuri, yana samo asali ne daga babban makarantar da kowane yaro yake yi a duniya. Wace makaranta ce wannan? Wasu malamai ne wannan? Su ne uwa da uba. Su ne farkon makaranta a duniya wanda duk mutumin da bai yi wannan makarantar ba ta samun tarbiyya a wajen uwa da uba, za a samu naƙasu a rayuwar shi. Su kuma waɗannan iyaye, wane ne ya karantar da su karatun da za su ba wannan ɗan nasu? Inda suka samo wannan karatu shine daga Alkur'ani da hadisan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ɗabi'u na gargartattu. Malamai na biyu wanda yaro zai taso a cikin tarbiyya da tausayi da jin ƙai shine malaman makarantun addini. Malamai na uku su ne al'ummar unguwar da yaron yake. A wannan guri, society, nan ma yaro zai karantu ta yadda zai zama mai tausayi da jin ƙai da yafiya. To idan aka samu matsala a waɗannan gurin, shi kenan, ba za mu samu tausayi ba, ba za mu samu yafiya ba, ba za mu samu jin ƙai ba, kamar yadda muke gani a yanzu. Tuwo na maina, idan jifa ta fita kaina ta faɗa kan. Mu zama masu tausayi, mu zama masu yafiya, mu zama masu haƙuri. Allah ya mana albarka.